Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin abubuwa da dama, musamman wasanni da aka murza a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila da kuma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya ko shakka babu. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni kama daga wasan da aka yi ba ta kashi tare da yin kare jini buri jini a karawar Manchester City da Liverpool da kuma karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da abokiyar karawanta na wato Celta Vigo a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, da ma wasa da Chelsea za ta murza a ranar Litinin karawarta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Newcastle United a filin wasa na Stamford Bridge. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni ko shakka babu, kafin kuma daga bisani mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su. Barcelona shirin da take na tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a gasar cin kofin zakaru, da kuma bayanai da suke fitowa daga filin wasa na Old Trafford kan makomar mai horar da 'yan wasan Manchester United Erik ten Hag. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai insha Allahu domin ganin cewar mun warware maka zare da abawa, mun rarrabe tsakanin aya da tsakuwa dangane da abubuwa da suke faruwa a duniyar ƙwallon kafa ko shakka babu a cikin wannan tattaunawa. Watan Ramadana ya zo a daidai wannan lokaci, alhamdulillah, mun gode Allah. Masha Allah, muna maraba da wannan wata mai cike da alfarma da kuma arziki da riba, babu abin da babu a cikin wannan wata ko shakka babu, ga albarka ta ko ina da ko ina. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah kuma ya yafe mana dukkan zunubanmu, Allah ya yanta mu a cikin wannan wata mai albarka na ganin cewar mu ma mun samu Allah ya yi mana, Allah kuma ya yi wa ƙasar mu ta Najeriya da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya duk wasu tashe-tashen hankula da suke fuskanta da kowace irin abubuwa. Allah ya shirye mu baki ɗaya cikin wannan wata, Allah kuma ya sa mu samu riba, mu yi amfani da daman da muka samu na ganin cewar mun shiga wannan wata na Ramadana tare ga baki ɗaya a daidai wannan lokaci. Muna maraba da wannan wata ko shakka babu na Ramadan a daidai wannan gabar, kuma ba za mu ɗaga kafa ba, ba za mu ɗaga kafa akan tutar ba, za mu ci gaba da ba da wuta insha Allah. Duk da samun labarin wasanni a cikin watan Ramadana yana da matuƙar wahala, amma shafin Kurra mun saba ba da wuta dama, kuma za mu ci gaba in Allah ya yarda. Za mu iya ƙoƙarin mu na ganin cewar akalla mun baka bayanin ko da a taƙaice ne dangane da abubuwan da suke faruwa insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu shiga cikin wannan tattauna, ka san yanzu lokacin zafi ya zo ƙwarai da gaske. Akwai kaya wanda ake kawo daga ƙasar Masar ne yanzu kuma sun fito da sabbin salo na kayan zafi. Idan har kana buƙatar waɗannan kaya, kaga lambar waya na akan waɗannan riguna da kake gani a daidai wannan lokaci da wanduna. Kawai ka lalube ni mu tattauna domin ganin cewar in kana buƙata kai ma kafin su ƙare ka mallaka, saboda na san kayan dai na kasu wannan shafin ba wani ɓata lokaci kake gani suna tafiya fiya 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 ake kwashe su. Ka lalube ni akan lambar waya na da kake gani a daidai wannan lokaci domin ganin cewar idan fa ka tuntuɓe ni ka mallaki waɗannan kaya ba tare da ɓata lokaci ba, kai ma an taɓuka da kai a wannan karan, idan har musamman ka rasa kayan sanyi da aka kawo a 'yan kwanakin da suka gabata ko shakka babu. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan gabar mu fanta ma cikin tattaunawa. Mu faro daga karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wannan karawa dama na gaya muku za a ɗebi 'yan kallo, kuma mafi akasarin lokuta ana yin canjaras ne, ana kunnen doki wanda ake zira ƙwallaye. Kuma haka ya faru a wannan karan ma ko shakka babu. An yi ba ta kashi a wannan wasa malam, an yi kare jini musamman mintuna 45 na biyu a wannan wasa. Abin da ya faru shine mintuna 45 na farko Manchester City ta riƙe wasan, ta kuma zira ƙwallo mai kyau ina ga maka. Dan wannan ƙwallon da John Stones din ya zira ƙwallo ne mai matuƙar nagarta wanda tun a filin atisaye aka shiryo ta. De Bruyne ya saro, kaga dabarar da Nathan Ake ya tura Alexis McAllister, shi kuma McAllister bai san me zai faru ba sai sake jikinsa, ya ɗauka kawai na tura shi ne. Shikenan ana saro ƙwallon John Stones ya fito kawai ya shiga. Shi karan kansa Pep Guardiola sai da ya jinjina wa mai horaswa na ɓangaren wato bugun kusurwa a cikin togar ƙungiyar ta Manchester City. Dan ka san kowane ɓangare akwai mai horaswan sa fa, akwai mai horas da 'yan wasan tsaki, akwai mai horas da 'yan wasan baya, akwai mai horas da 'yan wasan gaba, duka a cikin togar masu horaswa. Akwai wanda damuwarsa yadda za a saro ƙwallo ne 'yan wasan Manchester City su cire, da kuma yadda 'yan wasan Manchester City za su dinga saro ƙwallo ana zira ta a raga, ko kuma ana sanin yadda za a bi ta. To Pep Guardiola sai da ya ɗauki lokaci shi ma jinjina mai horaswa a gaban kowa da kowa muna kallo a wannan wasa da ƙungiyar ta Manchester City ta sha da ƙyar ta kuma haye rijiya da baya ta tsira da maki a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ko shakka babu. Malam, a wannan wasa an ba da wuta, amma dai a ƙarshe sakamakon da aka samu ba shine zai baka cikakken bayanin abin da ya faru a wannan wasa ba. Dan tsakani da Allah mintuna 45 na biyu musamman bayan ƙwallon da Alexis McAllister ya zira a bugun da kai sai mai tsaron gida, billahi lazi an tashi kashe Manchester City. Ban san ta yaya su Abdullahi Balalo suka ji da aka saka su a wannan mataki ba bayan wasa nawa. Ban san yaya su a su mutanen Manchester City suka ji bayan an saka su a wannan mataki ba. Dan gaskiya su Alƙasim sun rufe ku a gida malam. Hare-hare yadda ka san a Gaza ne ko a Iraki ne shine ban sani ba.
Kaga Luis Diaz ne mai tunani ne a cikin kansa. Ya kamata a ce ya ci ƙwallo ɗaya ko biyu a cikin wannan ba. Billahi lazi. Ya kamata a ce ya zura ƙwallaye uku ne ma a wannan wasa. Malam, Manchester City sun sha wuya a wannan wasa, sun kawai tsira da mutuncinsu ne saboda Allah ya rubuta su ne za su tsira da mutuncinsu ga a wannan wasa, su samu sakamako su tsira da makin. Amma in ba dan haka ba, billahi lazi da an doke su, an ci su, an kuma ba su wuya. Don ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool babu abin da za ta ce sai dai kawai ta yi nadaman abin da ya faru a wannan wasa, saboda babu yadda za a ci a irin wannan wasa mai matuƙar muhimmanci, wasa mai matuƙar tasiri, wasa wanda akwai kofin gasar ajin Premier kusan a iya cura a kan layi, Luis Diaz ya dinga asarar waɗannan damammaki. Wasa ne mai matuƙar muhimmanci ba asarar irin waɗannan damammakin. A nan ne nagartan 'yan wasa yake nunawa, yake kuma fitowa ƙarar a fili. A nan ne na gane Liverpool ta yi kewar Muhammad Salah, wanda da ko dama ɗaya samu a cikin wannan wasa malam, ai da wani labari ake yanzu a daidai wannan lokaci. Raunuka sun saka mai horo Jurgen Klopp yana fuskantar gwagwarmaya sosai a wannan kakar, musamman irin wannan wasa wanda yake buƙatar 'yan wasan sa mashahurai. Kaga rashin Salah, rashin Trent Alexander-Arnold, Andy Robertson da ba a fara wasan da shi ba, Alisson Becker duk ba sa nan ba, amma aka suka yi wannan suka yi Manchester City wannan shakan dambe suka tashi kashe su. Billahi lazi. City kawai mintuna 45 na farko ne dai wasan ya tafi mata yadda take so, ta kuma kusan samun nasara ga baki ɗaya wannan wasa. Amma bayan an dawo, saboda a mintuna 45 na farko sun tare gida da kyau, 'yan wasan su na baya sun taka tare da 'yan wasan gaba na Liverpool, amma bayan dawowa da aka yi sun gagara, har kurakurai suka dinga tafkawa saboda matsin lamba malam. Wannan kuskuren da Nathan ake tafka aka samu bugun da kai, wannan matsin lamba ne kawai. Ya hankalinsa ya tashi ne, ga magoya baya suna nan suna ihu gabas da yamma, kudu da arewa, shi yasa kawai bayan da iya sai dai haƙuri ya buga wannan ƙwallo kawai shikenan, ai kuskure kuma a zira ƙwallo a ragar su. Liverpool ta kai hare-haren zira ƙwallo har guda 19, wanda 12 daga cikinsa a cikin mintuna 45 na biyu na wannan wasa duka suka yi a cikin 19. Kaga mintuna 45 na farko ya nuna cewa ba su yi wani ƙoƙari na a zo a gani ba ko shakka babu. Sun dai kan, amma bai kai matakin da Jurgen Klopp ya yi tsammani ba ko shakka babu gaskiya. Manchester City 10 gaba ki ɗaya ta a wasan duka duka, wanda ya nuna maka irin shakin ƙungiyar ta Manchester City da aka yi a wannan wasa malam. An kai ruwa rana a wannan wasa, an yi ba ta kashi 100%, an ba da wuta gaskiya, an ba da wuta sosai sosai a wannan wasa, amma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ita ne za ta tafi gida da gwagwarmaya a cikin zuciyarta da kuma nadama. Virgil van Dijk malam, Van Dijk duniya ne kai, na raba ka wannan dan wasan idan har ka same shi ka riga ka gama maganan tsare baya, tunda su sai Ramos suka tafi shine kaɗai nake ganin yake da irin wannan, akwai wani abu da suke ɗauke da shi wanda yake sa mutane suke tunani biyu uku kafin su tunkare su. Kwarjini ne, Van Dijk yana da wannan kwarjini, ya mugun sanin aikinsa ne kawai, ya iya tare gidansa kuma a duniya dama tun fitowarsa da aka san shi a Liverpool ya zo da irin wannan nagarta da kuma tasiri, shi yasa mutane suke ganin cewar tabbas shine jan wuya a cikin togar ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci gaskiya. 'Yan wasan gaba ne kawai suka kwafsa a wannan karawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool idan ka duba lissafin yadda ke, dan irin damammakin da Darwin Nunez da ɗan wasa Luis Diaz da Dominic Szoboszlai suka yi bari, da a ce sun zira ko da ƙwallo ɗaya ne a wannan wasa, ai shikenan magana ya riga da ya ƙare billahi lazi. Amma da yanzu kan shikenan ta riga ta faru ta ƙare, sai ku ci gaba da lissafi a wasan ku na gaba, tunda wasan gaba Arsenal da Manchester City ne. Kuma abin da zai burge ka shine teburin gasar ajin Premier yanzu tazaran maki ɗaya ne kacal tsakanin ƙungiyar da ke mataki na ɗaya da ƙungiyar da ke mataki na uku, saboda makin da ke tsakanin ƙungiyar farko da na biyu babu shi. Kan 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 ake maki 64 ake, City ne take 63, ita ne kuma aka bar ta a ruwa a wannan wasa wanda ta gwagwarmaya ta tsira da ƙyar da mutuncinta a wannan karawa. Amma bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Gasar ajin Premier kenan, idan ana maganan gasa baya gasar Premier ko shakka babu. Yanzu ka dubi gasar La Liga, tazaran maki nawa ne tsakanin Madrid da Girona? Tsakan tazaran maki nawa tsakanin Madrid da Barcelona? An tafi gasar Serie A ta ƙasar Italiya an gama. Bundesliga ma kusan haka maki 10 ake lissafi. Ligan ta ƙasar ga Faransa wanda PSG ma duk da wahalan da suke sha, amma duk da haka ana maganan tazaran maki 10 an gama. Amma kaga gasar Premier wasa 10 ya rage, yanda ka san yanzu aka fara kakan haka abubuwa suke ɗaukan ɗumi malam. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Jurgen Klopp ya furta bayan karkare wannan wasa da Manchester City ta murza da Liverpool cewa wannan ƙwallo da aka yi aka zuba a cikin akwatin yadi na 18, Jeremy Doku ya tashi ya saka kafar sai da ki mai sunansa Alexis McAllister da ƙirji a cikin akwatin yadi na 18, bugun da kai sai mai tsaron gida ne. A'a, inda an ba da wannan bugun da kai sai mai tsaron gidan aladu babu adalci kenan a cikin lamarin. Babu adalci ko na minti guda, saboda da an bayar da hukuncin yayi tsauri sosai gaskiya. Amma da ba bayar ba shikenan, saboda da a ce a tsakiyar fili ne a iya hurawa A ba da bugun tazara ko bugun kusurwa ne ake cewa shikenan. Amma dai a cikin akwatin in gaskiya in Jurgen Klopp zai ci an cuce su, ƴan magoya bayan Liverpool za su yi ta korafe korafen su Jamil B Adam, amma duk da haka ba shi ke nufin cewa gaskiya wannan bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne. An dai kawai an wuce shikenan, ku yi haƙuri, an wuce wajen yanzu, magana ya riga da ya ƙare. Ba wani amfanin a tsaya ana ta wani dogon lissafi, ana ta wani dogon jawabi dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda fa a halin yanzu ta riga ta sallamar da makinta saboda ta yi barin su, ta sallamar wa masu nema, an wuce wajen shikenan. Mu jira wasannin da ke tafi kawai a daidai wannan lokaci. A gefe guda, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr su Cristiano Ronaldo. Ronaldo ya lashe takobi, ya ce a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Asiya, billahi labi sai sun ci Al Ain kuma sai sun shiga wasan kusa da na ƙarshe a gasar. Ya lashe takobi ya saboda an doke mu a wasan farko dama. Ƙwarai mun je can gidansa sun da ke mu 1-0, yanzu za su zo gidan mu same mu a ranar Litinin. To a nan ne za mu nuna musu ko musu waye ne. Ƙwarai ku Cristiano Ronaldo a irin gasa aka ce gasar zakaru, ai dan ma yanzu ya nutsu ne. Da a ce da ne in ya je shafa wani kala a kansa malam, in ta yi kaman kalan taliya shikenan, wallahi an gama, kuma ku zai zo sha uku ne kawai a tashi a wasan a bisu ne ku ba wani sauran dogon jawabi. Amma yanzu haka a shekara 39 ma tun da har ya lashe takobi ya fito yi magana, magana ya ƙare yayi. A BBC Hausa ya magana da Hausa. Magana ya riga da ya ƙare, na gaya maka yanzu kan kwanan su Al'ain ya ƙare saboda za su ga abin da ba su taɓa gani ba a duniyar ƙwallo. Cristiano Ronaldo. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda idan kana maganar Ronaldo dole kai maganar Real Madrid. Duba da cewar duka suna mataki guda ne, dan wasan da ya fi zura ƙwallaye ƙungiyar ta Real Madrid, dan wasan da ya fi lashe kyautar Ballon d'Or ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, yana cikin togar ɗan wasa wanda suka lashe gasar cin kofin zakaru a jere a jere wa Real Madrid daga shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2018. Real Madrid ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo cikin kwanciyar hankali. Ba wani ɗaga hankali, amma wani ɗan wasa ne ya taka irin wannan rawa a wannan karawa? Vinicius Junior. Malam Vinicius ya iya ƙwallo, za a yi ta hayaniya kan Kylian Mbappe, amma ka manta da zancen Vinicius Junior ne. Saboda a wannan wasan Madrid na tsammanin cewa ya kamata ta samu wani ɗan wasa wanda zai tashi ya jagoranci tawagarta zuwa ga matakin nasara a wannan karawa. Saboda babu Jude Bellingham, Vinicius Junior ya ce ba wani ɗan wasa bayan ni, an saka su Brahim Diaz suna ta yanke yanke a tsakiyar fili, ya ce ni ƙwallo zan zira. Ya zira ƙwallo kuma ya ci gaba da jan ragamar ƙungiyar ta Real Madrid a ɓangaren zira ƙwallo da sauransu. Saboda shine ɗan wasan da yake ɗaukan ƙwallo ya walanke luwa ya wanke wanke ya shiga ya fita ya ga abin da zai faru. Da ɗan wasa Rudiger ya dasa ƙwallo ta farko da ka aka ture kafin ta fito Vinicius Junior ya zira wannan ƙwallo a raga. Bayan nan ya ci gaba da taka rawa daga lokaci zuwa lokaci har Real Madrid ya tabbata cewa ta samu nasarar doke abokiyar karawanta na wato ƙungiyar ta Celta Vigo a filin wasa na Santiago Bernabeu har da ci 4-0 a wannan wasa. Sarkin yaƙin Real Madrid ya dawo bayan dogon lokaci da ya ɗauka yana ta zirga-zirga gabas da yamma, kudu da arewa, ana ƙoƙarin a haɗa nan da can domin a ga an tsira. Sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya ce rashin sa ne dama shi yasa ba ta samun nasara, saboda babu wanda yake riƙe da takobi yake sare kan abokan adawa idan suka shiga filin wasa. Ya ce dawowansa ne yawa ƙwarai da gaske, dama ya ga mun tun da rana ce yanzu ya dawo, to kowa ya sha kurbin sa, duk wasu wanda za su murzari da Real Madrid yana daidai da su. To ga dai alama mun fara gani a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo, saboda an dan ɗauki lokaci gaskiya Madrid bata samu kwanciyar hankali ta doke abokiyar karawanta cikin kwanciyar hankali kamar yadda ta kama wannan abokiyar karawan nata na Celta Vigo ta doke ta har da ci biyu da ci 4-0 ba gaskiya. Arda Güler ya zira ƙwallo. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ina zaman lafiya turo min sako a WhatsApp yana ta min hayaniya kaza kaza mene me da wa mutuwa, ya ce wai idan har ban yi magana akan Arda Güler ba to billahi lazi sai an yi zanga zanga. To bari yi magana akan sa, ka san mu zaman lafiya muke so, ba ma san tashin hankali. Arda Güler gaskiya gwagwarmayan da yi daga zuwan sa Real Madrid zuwa yanzu na tausaya masa. Ana maganar rashin lokacin taka wasa, ana maganar raunukan daga lokaci zuwa lokaci wanda duka ya fuskanta a cikin togar Real Madrid. Ya murmure daga raunin ya dawo ma lokacin taka wasan ya gagara. Gashi yanzu dan wasan ya samu damar sa har ya zura ƙwallo a wannan kara da Madrid ta doke Celta Vigo da ci 4-0. Gaskiya dan wasan mai nagarta ne, dan wasan ya nuna cewa tabbas duk da ƙarancin shekarunsa zai iya ɗaukan abubuwa da yawa a cikin kansa. In ka ga yadda magoya yan wasan Real Madrid da magoya bayan gabaki ɗaya suke murna lokacin da ya zira ƙwallo, wanda ya tabbatar maka da irin murna da ake mai saboda irin gwagwarmayar da ya a cikin ƙungiyar. Har su karan kansu yan wasa a cikin fili suka ɗaga shi sama. Ancelotti da karkare wannan wasa shi da kansa yake samu Arda Güler ya ba shi hannu suka gaisa ya taya shi murna.
Na wannan ƙwallo mai matuƙar muhimmanci da ya zira a yunkurin da yake na ganin cewar fa tabbas ya farfado, ya ci gaba da taka wasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid akan matakin da ya dace a daidai wannan lokaci. Arda Güler ya samu sakamakonsa shi ma a daidai wannan lokaci, kuma ƙungiyar ta Real Madrid ita ma ta samu sakamakon ta ko shakka babu. Abin da za mu jira mu ga shine nan da 'yan makonni masu zuwa yadda za a dinga bashi lokutan wasa domin ganin cewa ya dora daga wannan ƙwallo da ya zira na ganin ya gina ƙwarin gwiwarsa a cikin togar Real Madrid, ya ci gaba da murza leda. Carlo Ancelotti ya hutar da ɗan wasa Toni Kroos, matuƙar muhimmanci. Jude Bellingham ma ya huta, abu ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai kuwa da gaske. Amma Antonio Rudiger, Luka Modric da Brahim Diaz malam sun yi ƙwallo gaskiya, sai godiya kawai ƙwarai da gaske. Ba amfani mu bata lokaci a irin wannan dukan ma da Madrid suka yi, saboda Arda Güler muka yi wannan jawaban gabaki ɗaya. Ibrahim Dawakin da ka shi ma tirakin Real Madrid, sai ni shi ma na ɗauka maganin Arda Güler zai mun, kawai sai muka yi labarin mu da shi shikenan. Me kwai kan dama tun da na gaina ta kira na ina goya na dan na san da maganan kenan, Arda Güler dan wasan sa ya ci ƙwallo, dan wasan sa ya ci ƙwallo. To shikenan, Arda Güler ya sha ƙwallo, mun gode. Magana ya riga da ya kare, yayi ƙoƙari a tafa masa, kowa ya tafa masa. Amma mun ko ni ina danna waya lokacin da shafa, amma na je waya na tafa masa saboda na taya shi murna ko shakka babu. Mu tsallake waɗannan bayanai ko mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kwana biyu fa a kodayaushe yana ƙara jaddada maka cewa duk wani abu da yake zuwa yana dawowa, duk wani matsala da kake fuskanta, idan dai wai har ana maganar rashin lafiya ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka, insha Allah idan aka baka magani sai ka dawo ka ce a ƙara maka. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama maka wani magani na musamman, maganin me and you, wanda ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. Idan suka yi amfani da wannan magani tabbas ba za su yi nadama ba, saboda za su samu sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shi ya maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka idan aka lalubi wannan magani na mi'aniyu kai amfani da shi ko shakka babu. Akwai maganin Red Lion a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Magani ne mai matuƙar nagarta, shi ma ga tasiri ga taka rawa. Magani ne na ƙarfin gaba wanda ake buƙatar maza su yi amfani da shi. Idan kai namiji ne ka lalubi wannan shago ka je a baka wannan magani, zaka zo kai godiya saboda rawar da zai taka ma ko shakka babu. Akwai maganin hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Shago magani ne mai nagarta, shi ma matsalan hawan jini kowane iri ne wannan magani yana ka sauƙi insha Allah. Akwai maganin kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine wanda ake gugurmayar samun maganin su ko shakka babu. Amma maganin wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine na wato maganin kansa zuriyan yake, in dai har ka mallake shi za ka yi godiya insha Allah. Akwai maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magani ne shi ma mai matuƙar nagarta ga amfani ga kuma tasiri. Ka mallaki maganin za ka zo ka yi godiya insha Allahu. Akwai maganin ulcer, musamman wannan lokaci na watan Ramadana gaskiya. In har kana fama da cutar ulcer, ka ji shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce a baka wannan magani. In Allah ya za ka yi azumin ka cikin kwanciyar hankali da kuma samun nutsuwa, saboda wannan magani zai taka ma rawar da kake buƙata wajen ganin cewar ka samu abin da kake so. 08025307274 ko kuma 07033731112. Ka lalubi wannan shago domin ganin cewar ka samu duk wani magani da kake buƙata daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Kowane irin magani ne kake so, ka lalibe su ka yi bayani. Basir ɗan Kano ma kake fama da shi, abu ya ƙici ya ƙi cinyewa, ko kuma cutar sikila ne da kai, kowane irin cuta ne, kawai ka je ka ce musu gashi. Insha Allahu idan aka baka magani zaka ji daɗin sa, za kuma kai godiya. Mu tsallake waɗannan bayanai ko mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Matsala na da PSG taurin kai, ko dan sun ga sun ba da tazara da yawa a saman teburi ne sai Allah. A ajiye Mbappe a benci a gagara cin wasa, a saka Mbappe a ci wasa, an san da haka fa, amma ba za a saka shi ba. Abin da suke ke su kansu suke cuta, su da kansu suke cutan kansu. Saboda babu yadda za a ce kullum kuna gwagwarmaya na yau daban na gobe daban, amma ku ajiye dan wasan ku mafi muhimmanci a teburi, wai ku kuna shirin tunkarin kakar wasa mai zuwa. Ta zo ne? Ku jira da zo mana tukunna, in har yana hannunku ku yi amfani da shi zuwa matakin da kuke buƙatar sa. Ku yi amfani da shi ku ci ribansa kafin ya tafi shikenan. Ato, Luis Enrique, ka ci gaba da yin abin da kake so. Sai ajiye Mbappe a benci sai su buga wasa, ga gaya sun canjar sun gagara ci, gobe su canjar su zara ƙwallo a tashi 2-2. Haka suka yi da Reims ma yau. Gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa ko dan sun ba da tazara a taman sibiri ne sai Allah. Dan lissafin maki 10 ake a wannan teburi na gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa. Gashi dai yanzu. Ku ci gaba da sashi abinci, ku za ku gani. Ina ba shau ne kan mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Sai ga da safe ya zo ni ma na ce na ci mutuncin su, bayan gaskiya na faɗa. Ni na san gaskiya na faɗa.
A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, filin wasa na Stamford Bridge ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi a ranar Litinin. Lokacin Chelsea za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a wannan filin wasa. Chelsea akwai aiki a gabanta, saboda raunukan 'yan wasa karuwa suke na yau daban na gobe daban. Su kuma matsalarsa shine ba su da tabbas. Duk togar dama da take da 'yan wasa matasa da yawa, to haka yana faruwa da su. Babu tabbas, komai yana iya faruwa. Yau fari ne, gobe baki, jibi sai ai baki baki farfari, haka suke. Wannan duk yana faruwa. To wannan karawa da Newcastle United a iya cewa ya zo a mataki mai wuya gaskiya wa Chelsea, saboda Newcastle tana farfadowa ne a hankali a hankali ana tafiya. Dan yanzu tana lissafin ta samu nasarori a wasanni biyu a jere, kuma tana lissafin samun nasara na uku a jere a wato gasanni daban-daban da take murza. In har ta samu wannan, hakan zai kasance karo na farko tun watan Oktobar 2023 da ya gabata. Ta farfado, amma matsalarsu shine zira kwallaye da ake a ragan jerin ƙungiyoyin guda biyu. An zira kwallaye da dama a ragar Newcastle, an zira kwallaye da dama a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Dan Newcastle United din ma musamman, gaskiya idan ka dubi tarihin sai ka ɗora hannu aka. Saboda wasannin su guda biyar da suka gabata ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United din an zira mata kwallaye daban-daban, inda aka zira mata kwallaye 12 cikin wasanni guda biyar da suka gabata. Wasanni takwas kenan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ta murza ba tare da ta tare gida ta kuma hana zira ƙwallo ba, ko shakka babu. Maki 11 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United kacal ta ɗiba a wajen gida a wannan kakar, inda hakan ya kasance cikin maki 40 ɗinta kenan a daidai wannan lokaci da suka kwasa. Chelsea wasanni biyar, ƙwallo ta ƙwallo 12. Newcastle United wasa takwas ba tare da ta hana a zira mata ƙwallo a cikin ko ɗaya daga ciki ba. Hakan ya tabbatar maka da cewa me za a yi, za a yi wasa ne wanda kawai za a ta zira ƙwallaye sai iyayen da ƙarfin su ya ƙare. Za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, amma akwai alamar tambaya kan wannan wasan. Billahi za a yi barin ƙwallaye kan na sani kuma za a zira su. Dan idan har kana da su Nicholas Jackson, ka san abu ɗaya ne zai faru, barin ƙwallaye kan za a yi su. Kwarai da gaske gwanda Newcastle din masu Callum Wilson, Alexander Isak dan ƙwallo na ne ina ga maka. Ina son ƴan wasa masu tsayin kafa ne irin su Cody Gakpo na Liverpool ɗin nan da shi Alexander Isak malam. Amma dai za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin Newcastle United da Chelsea a filin wasa na Stamford Bridge. Malam, mu tsallake mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. A Manchester United, bayanin da yake kai ka shine da yiwuwar Erik ten Hag zai ajiye aiki a ƙarshen kakar wasa ta bana a filin wasa na Old Trafford. Saboda me? Akwai bayanai da suke fitowa daga bayan fage kaɗan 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 wanda a cikinsu ana tattarawa ana samun sahihan kuma suna ba da hankali gaskiya sosai. Dan bayanan da suka fito shine Erik ten Hag yana lissafin yana buƙatan a bashi tabbacin cewa zai samu wani girma na musamman, zai samu wani ƙarfi na musamman a cikin yunƙuri da Manchester United take na ganin ta farfaɗo da komurta, ta dawo kan ganiyar, ta ci gaba da zira wasanni. Ten Hag yana buƙatan a bashi wani ƙarfi na ɓangaren maganar da ya shafi al'amarin wasannin cikin ƙungiyar, yanayin murza wasa, yanayin atisayen ƙungiyar, salon wasan da za su buga da kuma 'yan wasa da za a ce fano. Duka yana buƙatar wannan ƙarfin ya kasance shine mutumin da zai yanke hukunci dangane da wannan abubuwa. Ban ga laifinsa ba saboda shi ke a filin wasa, shi ke filin atisaye kullum, shi ke buƙatar ya san wannan. Amma kuma su ɓangaren Sir Jim Ratcliffe da sauran mutanensa wanda suka saya wannan kashi 25 na cikin ƙungiyar suna ganin su ne mamallaka wannan ɓangare, to su ne ya kamata su ga abin da za a yi. Kuma ana lissafin za a rage ƙarfin Erik ten Hag a wannan ɓangare na al'amarin ƙwallon kafa, cefano 'yan wasa, maganar da ya shafi salon wasa da ƙungiyar za ta buga gabaki ɗaya. To a nan muhawarar ake tafka ta a daidai wannan lokaci. Shi yasa mutane suke ganin cewa da yiwuwar fa Erik ten Hag fa ƙarshe zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United saboda irin waɗannan gwagwarmaya da yake fuskanta daga sassa daban-daban na rashin tabbaci da kuma rashin ƙarfin da yake buƙata a bashi a ɓangare mai rinjaye na harkar ƙwallon kafa ko shakka babu. Kaji inda zancen ya kwana a filin wasa na Old Trafford. Amma dai idan har su ɓangaren wato Sir Jim Ratcliffe Ineos ɗin da suke shirin shiga ƙungiyar suka ce wasu za su yi tafiyar da wannan ɓangaren, sun saka abin yayi tsauri da yawa. Dan ya kamata Ten Hag a bashi duk wani abu da yake buƙata saboda shine mai da a ce ya ce shine zai dinga fita yana tattaunawa da kungiyoyi domin ganin ya ci funo yan wasa akan kuɗin da ya dace, da zan ce ƙaryansa. Amma maganan filin wasa yake, maganan salon wasa yake, duk wannan hurumin sa ne, kar a shiga masa, a bar shi. In kuma aka ce za a shiga masa to za a ga ba daidai ba gaskiya. Kawai shine bayani na gaskiya a cikin ƙungiyar ta Manchester United. Sir Jim Ratcliffe da mutanensa suna ganin Alejandro Garnacho na ƙungiyar ta Manchester United tare da Kobbie Mainoo 'yan wasa guda biyu ne wanda za su kai ƙungiyar ga mataki na gaba a yunkurin da suke na ganin cewa an kawo wannan ci gaba a cikin ƙungiyar ta Manchester United.
Bayanin su gaskiya ne. Ɗan wasa ne masu nagarta. Alejandro Garnacho kwanakin da suka gabata yana murza leda yadda ya kamata. Kobbie Mainoo shi ma tun fitowarsa da aka bashi damar sai amfani da ita. Gashi yanzu yana buga wasa kullum da kullum wa Manchester United. A ba su sabon kontragi, musamman ma Kobbie Mainoo, wanda yanzu ka tattauna ta fara nisa dangane da sabunta kontraginsa a matsayin ɗan wasan Manchester United. Har yanzu a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kafin mu fice daga cikin ƙungiyar baki ɗaya, duba da cewa fa akwai bayanai da suke fitowa daga cikin ƙungiyar. Ashirin da suke na tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Ten Hag ya tabbatar da cewa Rasmus Højlund, Aaron Wan-Bissaka da Harry Maguire za su kasance a shirye domin tunkarin ƙungiyar ta Liverpool a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Jagora ya dawo. Kwarai da gaske za mu jira mu ga yadda wasan zai kasance wa ƙungiyar ta Manchester United, saboda sun yi kewar Rasmus Højlund gaskiya. Dawowansa zai matuƙar tallafa a ƙungiyar, duk da cewar Bruno Fernandes tun bayan tafiyar Rasmus Højlund ya cike wannan gurbi inda yake buga wasa sosai a wannan gurbi ko shakka babu. Sosai ma kuwa za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Manchester United da Rasmus Højlund, dan wasan da ya lashe kyautar gwarzon dan wasan gasar ajin Premier a watan wato da ya gabata, watan Fabrairun shekara ta 2024 a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a gefe guda, da alama dai abin da take so ta yi yana tafiya yadda ya kamata. Saboda dabarar da take yunkurin yi shine ta yi amfani da a daina buga mata riguna. Duk kamfanonin da suka kata yin buga riga dama an ce musu ba a so. Damuwar Barcelona shine ta buga rigunan da kanta saboda ta samu cikakken riba na waɗannan riguna da 'yan wasan ta za su sanya. To yanzu gashi kamfanonuwan sun zo suna ta ƙara kuɗi, suna ta ƙara kuɗi, suna ta ƙara kuɗi. Amma da har yanzu babu wani ba'asi daga cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na cewar ga abin da suke shirin yi dangane da wannan al'amari na maganar riguna. Sun yi shiru kawai suna kallon su. Dabara ne dama ai. Dabara ne na kasuwanci, salo ne na kasuwanci kuma mai matuƙar amfani Joan Laporta ka cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A gefe guda, idan muka tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya kuwa, bayanai da suke fitowa daga cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ɗan wasa Cubarsi a daidai wannan lokaci shine ɗan wasan da hankalin Barcelona ya karkata a kai. Duba da cewa ana nan ana tattauna kan sabon contracting ɗan wasan ta yana kan teburinsa, sai ga bayanai da suka fito daga shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya na cewar hukumar tana lissafin ɗaukar ɗan wasa Cubarsi su dangana gasar cin kofin Euro na shekara ta 2024 domin ganin cewar ɗan wasan ya murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya a wannan kaka, a wannan gasa. Dan wasan tabbas rawar da taka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona musamman a karawar wasan ta da ya gabata da Mallorca ya ja hankalin mutane sosai, kuma na lissafin cewar Cubarsi na iya kasancewa a cikin tawagar 'yan wasa na farko da za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin zakaru. Ya cancanci a bashi dama. Dama haka ya kamata. Idan ya taka rawa ba shi dama ya buga na gaba. Ranar da ya kwafsa sai ya jira mu abinci. Idan ya taka rawa ba shi dama ya buga na gaba. In ya kwafsa ya jira mu abinci, shikenan. Haka abin yake, ba wahala. Anan zai gane kuskurensa, a nan zai gane abin da ake buƙatar ya gyara, a nan kuma zai abu da kyau saboda ba shi da tabbacin gurbin taka wasa a cikin togar da yake buga a daidai wannan lokaci. Haka ake wa matasan 'yan wasa. Xavi Hernandez, aikin ka yana kyau a wannan ɓangare. Ferran Torres dan wasa ne wanda ake lissafin zai atisayi a ranar Litinin kafin Barcelona ta samu tabbacin cewa shin zai iya murza leda a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli ko ba zai iya ba. Dan wasa Ferran Torres ya kwana biyu na jinya, kuma da alama Xavi Hernandez yana matuƙar buƙatar wannan dan wasa, sai sa ƙungiyar take lissafin bashi dama atisayi domin ganin cewa an samu tabbacin shin dan wasan zai iya taka leda a wannan kara ko kuwa. A gefe guda kan ɓangaren masu horaswa, Massimiliano Allegri duk da cewa ya ka kansa yana buƙatar aikin Barcelona, Joan Laporta ya ce baya so, ya ce masa ya ɗauki jakar sai ba su wuri. An kore shi, shi ba a san sa. Amma Hansi Flick, akwai tattauna da aka yi kamar yadda bayanai suka nuna dangane da makomar wannan mai horaswa. Kuma rahotannin sun ce tattaunawa sun ta tafi yadda ake tsammani, tattaunawar ta tafi ta hanya mai kyau, wanda har ya kai ga matakin da Hansi Flick ya dangana ƙasar Ingila, birnin Manchester je ya samu tsohon mataimakin mai horas da 'yan wasan Manchester City Pep Guardiola suka tattauna dangane da lamarin Barcelona da abubuwan da suke faruwa a cikin ƙungiyar da kuma ƙwallon kafa baki ɗaya, wanda hakan ya nuna kamar fa yanzu kam Hansi Flick shine mutumin da Barcelona take shirin kawowa domin ganin cewar ya zo ya cike wannan gurbi da Xavi Hernandez zai bari a ƙarshen kakar wasa ta bana. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a kuna kake faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.